Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wannan bidiyon namu. Kwana biyu ba mu ɗora bidiyo ba a wannan channel ɗin tamu sakamakon yanayin ayyuka da suke mana yawa a koda yaushe. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi akan ƙoƙarin da kuka yi na mana subscribing akan wannan channel ɗin tamu. Muna godiya sosai. A yau sabon darasin da muka kawo muku, yana da kyau a ce kowa da kowa ya tsaya kalli wannan bidiyon, ga wanda suke bibiyar mu akan wannan channel ɗin tamu mai albarka. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun yi sabon bidiyo makamantar irin wannan, za ka na gani akan lokaci. Na san a mutanenmu na yanzu, ko in ce al'ummarmu na yanzu, ba wanda baya aiki da WhatsApp sai ɗaiɗaiku, ko kuma in ce sai kaɗan. To yana da matuƙar muhimmanci idan kana aiki da WhatsApp ka tsaya ka kalli wannan bidiyon namu saboda ka ƙaru. A yau bidiyon da muka kawo muku, yadda za ka iya canza rubutu akan WhatsApp ɗinka. For example, akwai mutanen da suke rubutu, suna yin WhatsApp amma ba su san hanyoyin da ake canza rubutu ba. To hanyar da muka kawo muku, za ka iya canza kalar rubutu yayin da kake chatting da mutum. Za ka iya yin rubutu yayin da kake yin, za ka iya canza kalar rubutunka gaba ɗaya ma. Misali, a ce WhatsApp ɗin da kake yin amfani da shi rubutun bai ma ba, za ka iya canza, kuma za ka iya canza wani mutum ɗaya da kake so kana canza mar kalar rubutu. Kai dai kar ka manta da danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun yi sabon shiri za ka na gani akan lokaci. For example, bari in fara da wannan misali na mutum ɗaya, ko kuma bari in fara na general. In zan canza kalar rubutu na mai da shi ƙarami ko babba, zan zo in danna wannan ɗigo-ɗigon guda uku. Bayan na danna ɗigo-ɗigo guda uku, sai in zo in shiga setting nan gwa. Bayan na shiga setting, sai in zo in shiga my chat. In ka kula a chat akwai sun sa themes, wallpaper, chat and history. Sai ka zo ka taɓa shi. Bayan ka taɓa, sai ka zo ka janyo ƙasa, sai ka zo ka taɓa font size. Font size. Bayan ka taɓa font size, sai ka zo ka zaɓi rubutunka yadda kake so ya kasance. Ƙarami, small kake so kasance ko medium ko large. To misali in large ne, gashi na zaɓa, za ga rubutuna ya canza akan wannan, akan na da da na yanzu da na canza. To zan iya bar shi small misali in ƙananu nake so rubutu na yi. To bari in kuma gaba ɗaya. Wannan ita ce hanyar da na kawo muku yadda za ka iya canza rubutunka. To misali a ce mutum ɗaya nake so in canza wa kalar rubutu, zan iya zuwa in rubuta mar misali in rubuta masa salam. Wannan salam ɗin sai nake so in canza ta ta zama wani design ɗin ko kuma wata kala. Zan zo in danne ta haka. Idan na danne ta haka, in zo in danna wannan bold ɗin. Ka da danna bold sai suka sa star. In kai rubutu a farko ka sa star, ka sa kai rubutun ka, ka ƙara sa star. In ka tura mutum zai ga rubutun ya canza da kalan nasa. Shine font. To misali sai in canza mar misali haka. Misali salam, ya gari, ya gari. To sai in zo in danne misali. Da na danne sai in sa ba font ba misali. Wannan italic ɗin. Kaga italic shi kuma ga wani sanda sanda. Sai in zo in tura ma, za ga ya canza kalar rubutun nawa da wannan da wannan duk da bambanci. To in ina so misali, bari in gwada ma na italic ɗin. Misali in yi haka, sai in zo in rubuta misali gasa. Sai in ƙara komawa nan, misali in ɗauko wannan abar kwanciyar, wannan kwama mai kwanciyar nan, sai in tura mutum. To zai ga rubutun ya canza. To in ma bai abun nan ba saboda ban danna ta daidai ba, wannan ita ce misali gasa. Sai in zo sai in taɓa wannan a farko misali. Sorry mai sauraro na da mai gani na, saboda yana da kyau a ce na gwada ma abun yanda yake. Muna ɗan manta ne. Misali wannan dai ƙaddara wannan rubutu ne. To kafin ka yi rubutun za ka ɗauko wannan kwamar ta kwance, sannan sai ka ɗauko wannan rubutun shi na rubuta mar a wane ya kake, ya gari, ya gari. To na ga yana rubutu min wasu rubutu wanda wannan rubutun ni kuma ina so in canza mar. Na zo na sa haka na tura, to za ka ga rubutun ya canza ya kwakwanta da shi misali. Ko kuma in zo in sa haka, in sa star.
Sai in zo in sa in yi wannan rubutu misali haka. Sai in zo in ƙara sa star mana misali. Sai in tura mutum, kaga rubutun ya canza da kalan nasa. To wannan ita ce hanyar da za ka iya canza rubutu akan WhatsApp ɗinka. Yana da matuƙar muhimmanci ace ka san wannan hanyar. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka yi sharing ɗin bidiyon mu zuwa 'yan uwa da abokan arziki saboda su gani su amfana. Mun gode.